أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan ina mana barka da sallah, da fatan Allah ta'ala ya karɓi dukkan ibadoji da muka gabatar a wannan sallah ta Idil Fitr. Ina mai cewa taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓi dukkan ayyuka da muka gabatar na alkhairi, ya karɓa mana ya karɓa maku a gabaki ɗaya. Kamar yadda muka sani, azumi makaranta ne. Muna fatan abubuwa da muka koya na daga kyawawan ɗabi'u da riƙon amana da ibada da muka koya a cikin wannan watan, Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙa shi, mu ci gaba da aikata shi a aikace a mu'amalat namu, a kuma ya sanya mu cikin waɗanda aka ‘yanta su daga wuta, aka wajabta musu aljanna. A yau bidiyon mu na musamman ne, saboda farko gaisuwan sallah ne. Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga masu bibiyan wannan channel mai albarka na faɗin duniya, wato masoyanmu duk inda suke da addu'o'i da suke mana. To ina miƙa gaisuwa ta musamman kuma ina taya su murnan wannan sallah. Allah sa a yi sallah lafiya kuma a kammala hidiman sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita mana wasu masu zuwa na baɗin baɗaɗa. Duk da cewa na so ya kasance kurin gaisuwan sallah ne, amma sai na ga babu laihi in maku tsaraba da ta wata addu'a ta musamman wanda zai amfani jama'a. Saboda kamar yadda kuka sani, mu babban gurinmu cewa mu ga muna ayyuka na amfaninku. Ya mutane za su yi su ƙara kyautata alaƙansu da Allah subhanahu wa ta'ala? Ya za a yi mutane su samu kariya wato daga sharkan shaidan da masu sihirce-sihirce da miyagun mutane? Wannan yasa yau ma ina tafi ne da wata addu'a ta musamman da zan baku domin amfanin jama'a gaba ɗaya. Wannan addu'a kuwa ayoyi ne na Alƙur'ani mai girma, waɗanda ayoyin na neman kariya ne daga sharrin maita, hasada, sihirce-sihirce da kambun baka da dukkan sauran sharruka na mutane da aljanu. Waɗannan keɓantattun ayoyi ne da duk wanda ya lizamta yana karanta su yau da kullum, ya ɗauke shi lazim, babu sharrin mutum ko sharrin aljani ko sharrin maye ko mai sihiri da zai tasiri a gare shi. Kamar yadda yake faɗa a nan, innal qur'anal karim shafa'un lil mu'minin. Lalle alqur'ani mai girma waraka ne ga mu'minai. Wa haza majmu'atin min al ayati wa suwar alqur'aniyya allati taqra'u hadafan li tahsin nafs. Wato wayannan ayoyi ne na alqur'ani da ake karanta da nufin mutum ya kare kansa, wato ya nemi kariyan Allah kenan, ya zama Allah ya kare shi. Min al'ain wal hasad, daga maita da hasada da kuma sihiri da shafan aljanu da sauransu. Kamar yadda muka sani, matsaloli na maita da sihiri ƙara yawaita yake, kuma akwai nau'o'insu da yawa. Wani lokaci a ɓangaren kasuwancin sai mu ga muna samun matsala, kuma tana da alaƙa da sihiri ne. Wani lokaci mai ta lalura na rashin lafiya, ana kashe kuɗi a asibiti mai yawa, muna da alaƙa da sihiri. Wani lokaci 'ya'yanmu su je aljanu ya buge su ko ya kama su ko su yi ta fama, ko matan da suke rasa miji, wani lokaci yana da alaƙa da aljanu ko sihiri. Saboda haka wayannan ayoyin da za mu faɗa yanzu, duk waɗanda suka lizamta suna karanta su, da izinin Allah subhanahu wataala za su kamu kariya daga wayannan sharukan mutum da aljani ko maita ko hasada. A taƙaice dai ga ayan kamar haka. Aya ta farko ita ce ayatul kursiyu, kowa ya santa. Za a karanta zuwa wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa aliyul azim. Sai aya ta biyu shine suratul kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, ita ma za a karanta ta zuwa ƙarshe, wato sura ta biyu kenan. Sai sura ta uku ita ce suratul ikhlas, wato qul huwallahu ahad Allahu samad, ita ma za a karanta zuwa ƙarshe. Sai kuma suratul falaq, wato qul a'udhu bi rabbil falaq. Wayannan su ne surorin, kuma za mu ajiye musu link ɗin da za ku je ku ɗauki wayannan surorin da ake karanta don neman kariya a description na wannan bidiyo ko kuma a comment. Za ku shiga da kun bi link ɗin, za ku ga wayannan ayoyin, sai ku kwashe ku yi ta amfani da shi. In ma za a yi print out ne a riƙa karantawa da sauransu. Aya ta gaba bayan falaki da nasi Sai farkon suratul, sai ayan nan na cikin suratul Baqara, wannan na san kowa ya santa, shine ita ce ayan Amanar Rasul zuwa wa af'anna wa ghafir lana wa rahamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Wannan aya ta Amanar Rasul zaka tsaya a nan qaumil kafirin. Sai suratul Fatiha, ita ma an santa suratul Fatiha, wato suratul Fatiha kenan da muke karanta ta kowace sallah. Ita ce sura ta biyu da za a karanta ga waɗanda suke fama da sihirin aljanu, suke son Allah ya kare su daga sihirce-sihirce da maita. Sai kuma aya ta uku shine farkon suratul Baqara, alif lam zalikal kitab. To ayoyin nan biyar sai ka karanta zuwa ula'ika humul muflihun na farkon suratul Baqara. Sai kuma aya ta gaba shine wannan ayan da Allah ta'ala yake cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Ita ma tana cikin wa'inda za a karanta. Sai wa qala fir'auna ituni bi kulli sahirin alim falamma jaa saharatu qala Musa qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alaqaw qala Musa ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqal haqqa wa yuhiqqal haqqi bi kalimatihi walau karhal mujrimin. Ita ma wannan ayan za a karanta ta. Na faɗa muku zan ajiye muku link ɗin da za ku kwashe wa'annan ayoyi a description, wato inda title ɗin bidiyon ne yake, in ka danna za ga link ɗin sai a kwashe. Sai wannan aya ta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, ita ma za a karanta ta zuwa wala bisa ma sharo biha anfusahum law kanu ya'lamun, nan za a tsaya. Sai ya kada albarqu ya hatafu absarahum kullama adaa lahum ma shawfi, ita ma za a karanta ta zuwa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sai fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim zuwa wa nahnu lahu abidun, ita ma za a karanta ta. Sai wa iza maridtu fa huwa yashfini, sai anni masaniyad dur wa anta arhamar rahimin, sai wa yashfi sudur qaumil mu'minin, sai Allahumma inni as'aluka, nan za a tsaya wa yashfi sudur qaumil mu'minin. Wayannan su ne ayoyin. Kuma wayannan ayoyin suna da wani sirri ta musamman. Idan mutum na fama da rashin lafiya ko masu fama da aljani, akan tofa su a cikin man habbatar sauda, wanda a nan gaba za mu maku bayani yadda ake amfani da man habbatar sauda wajen karya sihiri da abin da ya shafi jinnu. Amma wannan a taƙaice shine ana tofa su a cikin habbatar sauda ga wanda yake fama da sihirin rashin lafiya, yana shafa man habbatar sauda, da izinin Allah zai samu waraka. Za mu zo maku bidiyo na gaba akan sirrin habbatar sauda, da yake mutane suna ji ana cewa habbatar sauda, habbatar sauda, amma ba san yadda za su yi amfani da shi ba, sai dai su saya su yi ta amfani da shi, alhali akwai wani ɓoyayyen sirri da ake sawa. Ku biyo mu a bidiyo na gaba, za ku ji wannan bayani. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma za ku kar ku manta ku duba da ƙasan wannan bidiyo idan ba ku mana subscribe ba, wajen title ɗin Alwahada African TV za ku ga subscribe da jan rubutu. In ba ku mana ba kenan, sai ku danna mana subscribe. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan bidiyon mu. Sannan kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, yana sa bidiyon mu ya daɗe a YouTube. Sannan ku yi sharing bidiyon nan saboda wasu su gani su amfana. Mun gode, ku kasance cikin koshin lafiya, a yi sallah lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.